Jama'a masu kallo da sauraron gidan talabijin ta Labarai TV, ina muku sallama. Yau gani a fagen taro na wadda ake ce da ita a turance trade fair, wato taron baza koli wadda jihohi guda shida na arewa maso gabas suka shirya, wato jihohin Bauchi, Borno, Taraba, Adamawa, Yobe da Gombe suka shirya, kuma wannan hidima ana yi a garin Bauchi. Don haka yau zan kawo muku abubuwan da ke faruwa a wannan fagen kasuwa na baje koli wadda shine na 15 da ke faruwa a nan jihar Bauchi. Don haka idan muna tare a biyo da sannu a hankali, in Allah ya yarda za mu shiga cikin duk rumfan kowane jiha na kawo muku abubuwan ke faruwa a cikin wannan rumfuna, kuma za mu sami mutane wadda su mana bayani a kan abubuwan da muka gani, saboda ku masu kallo ku iya fahimta kuma ku ji daɗin abin da ke faruwa, saboda bayani daga mai shi ya kullum ya fi daɗi. Don haka jama'a, a biyo ni mu sha kallo.
To, jama'a masu kallo da sauraron gidan wannan tasha, kafin mu je fagen baza koli na kayan saya da sayarwa, bari mu koma can inda ake ƙaddamar da wannan baza kolin a can rumfan ƙaddamarwa, saboda mu kawo muku al'adu daban-daban wa'anda wa'annan jihohi suka zo su ma suna baza kolinsu. Don haka zan kawo muku al'adu na mutane daban-daban da garuruwa daban-daban, kuma zan gwada muku abin al'ajabi saboda abubuwan da ke faruwa wani abu ne wanda yake sabo ga yawan mutane. Don an tattara, an taro mutane daga wurare daban-daban, sun zo da al'adunsu daban-daban da ɗabi'unsu daban-daban, wadda suka zo su ma suna baza kolinsu a wannan wuri. Don haka yayin da muke kallo, bari mu sha lagwadan wannan shiri. Bismillah. To ga dai wasu jama'a nan suna tafiya kaman da tsalle ko yaya ne. To ga su nan ma ina jin wa'annan sun fito ne daga yankin ƙasar Taraba ko Adamawa. Ga dai mutane daban-daban, wasu shirin yaƙi ne da su, wasu kuma kaman maharba ne, wasu manoma, wasu kuma suna fita ne irin na sarauta. Ga su nan dai maza da mata, yara da manya, duk an hallaru a wannan hidima. Ka ga fa ga mutane nan a tuɓe a shirye, shirin yaƙi da kuma shirin ko ta kwana. Kusan kowane ƙungiyar al'ada suna tafe da makaɗansu. Za ka gansu da makaɗansu suna nan suna masu kiɗa, su kuwa suna tafiya a gaba suna waƙa, suna rawa, ana tsalle. Wannan abun ban sha'awa ne. Ka ga ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban, yare da wajen zama daban-daban su zo wuri ɗaya a zanna tare cikin annashuwa da farin ciki, ana rawa, ana shewa, ana murna. Haka yana nuna cewa an sami zaman lafiya. To nan ga wasu masu rawan 'yan mata su ma suna tafiya da kiɗansu, ana musu kiɗa. Wasu 'yan mata biyu su suke gaba suke jagora. Bayan Bayansu kuma da makaɗa da sauran jama'a suna nan tafe a bayan waɗannan 'yan mata biyu. To, Malam Bahaushe ya ce Allah ɗaya gari bamban. Kayan kiɗin ma suna nan iri daban-daban, akwai na ƙaho, akwai na ganga, to ga wasu ma suna nan riƙe da wasu siffofi a hannu. Duk wannan ikon Allah ne. Mutane Allah ya haɗa su, kuma ga su nan iri daban-daban, ga ma rawan, ga wasu mayaƙa a nan da kwari da baka, suna rawa suna waƙa, ga shewa, alaman suna cikin farin ciki. To ga wasu mutane kuma wa'anda kowa da ya kasance a wajen rawa ɗin nan yana tattare da kayan kiɗi. Wa'annan su ake ce da su Bulawa, ana samun su ne cikin duwatsun kudu da garin Bauchi. Wannan ƙabila ana ce da su Bulawa. Duk wani namiji da zai zo fagen rawansu to dole ya zo da ganga, kowa da gangansa yake yi, yake rawa, yake kiɗa. Za ka kaɗa ganganka ka kuma yi rawanka, amma za a yi a tare, kowa kuma da gangansa. Haka ma duk mace da za ta zo wurin wannan rawa za ta riƙe abin kaɗawa. So babu wanda zai zo fagen rawa dai da baya kiɗi. In dai za ka yi rawa to dole ka zo da abin kiɗi. Wannan ƙa'ida ne a wajen wannan ƙabilu wanda ake samun su cikin duwatsu kudu da garin Bauchi, su ake ce da su Bulawa. Wata al'ada a rayuwa ba ka saninta sai randa Allah ya sa ka gani ka sadu da ita. Wannan abun al'ajabi ne ga mutane da dama. Amma da shike akwai kyakkyawan fahimta a tsakanin al'umma, duk yayin da mutum ko kuma wata ƙungiya ta zo ta nuna irin nata bajinta wajen rawa da kiɗa da dai sarrafa kalmomi na bisa al'adu da suka tashi a ciki, to bayan mutum ya koma shi ma yakan sa ido ma sauran al'adu, shi ma ya ga abin al'ajabi, saboda ba za ka san cewa akwai wani mai al'ada da ya fi naka daɗi ko kuma ya fi naka abin mamaki ba, sai radda Allah ya haɗa al'adu daban-daban tukunna kai ma za ka san cewa eh, wata al'adan tana gaba da wata. Bulawa dai ga su nan suna kiɗa suna rawa, kai da kiɗanka, kai da rawarka, ga tsalle, ga shura ƙafa, ga kuma mata su ma suna sowa da kayan kaɗe-kaɗen nasu, su ma suna rera waƙa. Wannan abin mamaki ne. Kuma ga wannan rawar dai ba na ɗaga hankali ba ne, amma kuma rawa ne na wanda ya ƙoshi da kuma wanda ke da cikakken lafiya. Wannan su ne ƙabilar Buli a ƙasar Bauchi wanda ake samun su cikin duwatsun kudu da garin Bauchi. To ga wasu ma masu daga a bisa gani mafarauta ne, saboda na ga irin kayan kiɗin nasu da kuma sanduna da ke tattare da su da kuma wuƙaƙe. Har ma cikinsu akwai wani gwani wanda yake wasar wuƙa. To abubuwan dai gwanin ban sha'awa.
Bahaushe ya ce ba ka sanin maci tuwo sai miya ya ƙare. Ga wani dattijo shi ma nan ya shiga gaba yana rawa, rawa irin ta barada, rawa irin ta sadaukai, rawa ta isa da kuma sassarfa. Wannan yana nuna ƙwarewa wajen tafiyar da harkoki irin na mafarauta. Ga su nan ana jefa sanda ana cafewa, ana jefa wuƙa ana cafewa, ga tsalle, ga rera waƙa, ga makaɗa na nan tafe su ma ana kiɗa, ana rera waƙa, ana kuma rawa. To fa rawa ta kai rawa, ga makiɗi ya aje ganga a ƙasa ya sauya salon kiɗa. Mawaƙan da masu rawa su ma sun sauya rawan salon rawan nasu. Ikon Allah. Daga nan ga wasu ƙungiya mawaƙa wadda wato masu rawa na al'ada, wa'annan kuma Sayawa ne wadda ake ce da su Sayawa, ana samun su ma a kudancin Bauchi. Baya ga wa'annan Sayawa sai kuma ƙungiyar Jarawa suna biye a daga bayan wa'annan Sayawan, ga su da kayan busa da baza da dai wasu abubuwa da suka sa a ƙafa su ma wannan waƙa abubuwan ƙafa suna taimakawa wajen kiɗa, saboda su ma idan ana jijjiga ƙafa akwai irin ƙara da kuma wata salon sauti da take fitarwa, ita ma tana ƙara inganta kiɗan da suke rawa da shi. To abin dai abin mamaki, ga su nan cikin kayayyaki na al'adu daga hula ya kai ga riga da wannan bazar tasu har zuwa ƙafa ba gefen da aka bari. Kaya ne irin na al'adu wanda suka sanya a jikinsu, gwanin sha'awa. To baya ga wa'annan kuma za ku iya ganin ga wasu 'yan mata masu rawa da kuma madubi a hannunsu suna kallon kansu suna rawa, da kuma ga namiji guda a gabansu, shi wannan namijin shi ma rawa yake yi yana jagora. Wa'annan mutane kuma su ake ce da su Zulawa. Su tarihi ta nuna mutane kyawawa, suna da mata kyawawa sosai. Wannan kyan nasu kuma su ma sun san suna da kyau, don haka ba sa wasa da madubi. Duk inda suke za ka same su da madubi suna duba suna gyara kansu, saboda sun shahara wajen kyawu kuma ko'ina an san da su. Don haka to a nan kuma ga wasu masu rawa da adduna, wa'annan kuma daga wata kabila ne a ƙasar Warji, su a nan Warjawa ne. Wannan kabilar ita ma ga su da kayan rawa na al'ada, sun fito kuma da ma takuba alaman shirin yaƙi. Nan za a ga suna rawa, suna zabura, suna tsalle, suna ihu, Ga rairawa kuma mata yana nuna su ma matan suna tare da su, suna daɗa yaba musu, suna fifita su saboda aikin da suke yi ya kai aiki. Abu ne na tsare kai da kuma nuna bajinta. Wannan dai abin mamaki ne. Jama'a, abin kallo ba zai taɓa ƙarewa ba saboda akwai kabilu daban-daban da al'adu daban-daban waɗanda suka sami kasancewa a wannan fage na baza koli. Don haka idan mai kallo da sauraron wannan tasha yana da sha'awar ya san guda daga cikin waɗannan kabilan, ko yana so a kawo mashi wannan kabilar zallan rawarta, to sai mu haɗu a comment section nan, ka rubuta a comment, saboda a nan ne za mu sadu mu yi magana. Ko kuma idan akwai wani gefe na wannan baza koli da kuke so in kawo muku, sai ku rubuta a ƙasa wajen comment section. Da yardar Allah za je na samo muku tun wannan baje kolin bata ƙare ba. A nan garin Bauchi ake yi. Jama'a, idan baka subscribing ba, ina roƙo ka danna subscribe, ka danna like, saboda wannan tasha ta ƙara samun ci gaba. Na gode da kallo, kuma in Allah ya yarda nan gaba za mu ci gaba da samun wasu abubuwa daga wannan fagen baza kolin. Don haka Allah ya sake sada mu. Na gode.